Sunana Bilkisu Muhammad Tambuwal, kuma zan yi poem akan Sokoto birnin Shehu. It goes as this. Sokoto birnin Shehu mai da ƙasar zuma. The seat of the Caliphate, as it is known, a place we call home, where if the earth were a single state, then Sokoto will be its capital. But to them, a hamlet at the edge of the world. In muka ce awo wannan, sai su yi tunanin ba Hausa muka yi ba. Amma ba su san Hausan mu ita a tsantsan Hausa ba, don asalinsu a ƙarƙashin Sokoto take. Ina so in ba ku labari. Labari na akan ƙasar Sokoto. Sokoto ƙasa ta da aka gina bisa tushen ilimi a lokacin da Shehu Usmanu Dan Fodiyo ya yi jihadi. Ya yi gwagwarmaya don ya kafa mana wagga ƙasa tamu ta Sokoto. He throve for the establishment of Sokoto Caliphate, which coincides the Battle of Tafkin Kwato, the Battle of Tsuntsuwa, the Battle of Bakuke, da sauransu. He throve to establish Sokoto Caliphate, which stretched from Burkina Faso to Cameroon, enclosing northern Nigeria and southern Niger, some parts of Yoruba land, Senegal, Mali, and Chad. He had 30 empires under his watch. Oh, how powerful was Sokoto Caliphate, with an estimate of 10 million people as far back as 1837. Wasu sun ce mu gidadawa na, amma sun manta gwagwarmayar da Shehu Usmanu Dan Fodiyo ya yi don ya cire su, don ya ba su inci daga maguzawan sarakunansu. Shi na ya cire su daga ƙangin wahala a lokacin da suka zamo bayi ga sarakunansu. Ya ba su sarakuna masu tausayinsu, ya ba su ilimi na addinin Musulunci. Dole.